إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa mu wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wadda kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. Kuma kamar yadda muke jaddada ba da haƙuri ga masu kallo da sauraro na wato yanayin waya ko yanayin lokaci da ke sawa ba a iya amsa tambayoyinsu gaba ɗaya, ko kuma a samu matsala a layi, muna jaddada ba su haƙuri akan wannan. Sa'annan kuma muna roƙon su cewa duk wanda ya bugo ya saurare mu ta waya ɗin kuma ya rage akwatin talabijin ɗinsa, saboda haka zai ba mu dama mu ji shi ya ji mu da kyau kuma ya rage mana lokaci. Kuma dai kamar yadda aka saba muke gudanar da wannan fili, mukan gabatar da tambayoyin da aka biyo bashi wadda ba a samu aka amsa su ba, sa'an nan da bisani a buɗe layin waya, wanda yau ma dai insha Allah ta'ala a haka za mu gudanar da wannan fili wadda muke roƙon Allah ya mana jagora. Za mu fara da tambaya mai tambaya wadda ya tambaya daga wato Italiya a wancan filin fatawa da ya gabata, ba ranar Talata ba, to ranar Lahadi kenan, akan wato irin kyauta da ake bayarwa. Wato Muhammad kenan daga Italiya da ya tambaya akan cewa yana aiki a kamfani, kuma a ƙarshen shekara sukan ba da kyaututtuka na wato kyautan ƙarshen shekara, wadda ya san cewa bai kamata musulmi ya karɓi irin wayannan kyaututtukan ba. To amma dai ko ma ya ne, tun da dai abin da ya rinjaya a gurin ba kasa ce ta musulmi ba kuma ba kamfani ne na musulmi ba, mutum zai ga wannan kyautan ta shigo amma an san cewa baya karɓa, sai ya karkatar da ita ga waɗanda suke amfani da ita. Shin yana da laifi? To a zahiri wannan da insha Allah ta'ala bai da laifi a kai. Muna fatan Allah ta'ala wato ya masa mafita kamar yadda ya nemi cewa masa addu'a a kan wannan wato inda yake aiki. Allah Ubangiji ya yassare masa wani gurin kuma ya wadatar da shi, ya yassare wa dukkan musulmi a inda suke. Sai tambayarsa ta biyu da ya tambaya, wa in kana mun bashi amsa akan shakkar da matarsa wato iyalinsa take yi na ramakon azumi da ake binta, cewa ta rama ko ta kammala ko bata kammala ba. To a nan don ta kauda wannan shakka da kokonton da take yi, sai ta azumci kwanakin da ke kokonton cewa bata azumce su ba, saboda shi azumi aikin alkhairi ne. Sha Allah ta'ala in ma ta da ta gama ramakon, to waɗannan ɗin da ta yi ba asara ba ne kuma ba laifi ba ne, bal ma ƙarin alkhairi ne insha Allah ta'ala. Sai kuma tambayar Ummu Ammar da ta yi akan cewa wankan juma'a ga mata, me hukuncin wankan juma'a ga mata? To a nan a matsalan tana ginuwa, da farko ya kamata mu san juma'a tana wajaba akan waye. Hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Tariq bin Shihab, Allah ya kara masa yadda yake, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato juma'a wajibi ne akan dukkan musulmi, wato hakki ne wajibi akan dukkan musulmi a cikin jam'i, sai ga mutum huɗu. Sai mutum hudun da bai zama wajibi, wato juma'a bata zama wajibi a kansu ba, ce mace da bawa da mara lafiya da ƙaramin yaro. To waɗannan mutum huɗu sallan juma'a ba wajibi ne a kansu ba. To idan mun san wannan, sai mu dawo akan shi wankan juma'a ɗin kansa. Menene hukuncin wankan juma'a? Ko kuma kafin hukuncin wankan juma'a, shin wankan juma'a ana yin shi don juma'a ne ko don ranan juma'a? Saboda ita ma mas'ala ce da malamai suke gina tattaunawa a kanta. Akwai wadda suke ganin cewa wankan ana yin shi ne don ranan juma'a, wanda kenan idan ana yin wankan don ranan juma'a ne, to dukkan musulmi zai yi wanka kenan, wanda zai ɗauki umumin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghuslu yawm al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, wa fi riwayatin wa yamassa tiban wa an yastanna wa an yamassa tiban. To ya zo wannan hadisin Abi Sa'id da ya tabbata Bukhari da Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wankan juma'a wajibi ne akan dukkan baligi.
A wata riwaya da kuma ya yi aswaki sai kuma ya shafi turare. Wannan wato akan dukkan wanda wato ranar Juma'a kenan, waslu aljuma'a. Hakan nan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da malamai masu sanya hadisai a ƙarƙashin babi su yi masa tarjama sukan kawo shi a kitabul Juma'a, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakki ne akan dukkan musulmi ya yi wanka a rana ɗaya a sati kuma ya wanke kansa. To wannan musulmi ya shafi mace da namiji. To idan muka ce wankan ranar Juma'a ana yin wankan ne don ranan ba don sallan Juma'a ba, to wannan zai iya shiga cewa hatta mata waɗanda ba wajibi ne su tafi Juma'a ba za su yi wanka a wannan rana ɗin. To in kuma ku tafi cewa a'a, waɗancan ga waɗanda wato mace ba ta cikin wanda Juma'a ta waje ba a kansu, kuma wankan na Juma'a ne ba na ranar Juma'a ba. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar, kissan Uthman tare da Umar ranar Juma'a. Umar yana huɗu ba sai Uthman ya shigo masallaci, wanda sunansa ya fito na riwayan Imamu Muslim, saboda riwayan da suka yi ittifaki a kai ya zo wani mutum ya shigo. Sai Umar yake ce masa, sai yanzu zaka zo Juma'a? Sai ya ce ban ƙara da komai ba, face na ji kiran sallah, wato mai kiran sallah kiran sallah, na yi alwala kawai na taho masallaci. Sai ya ce kuma alwala kuma kaɗai, baka yi wanka ba? Wanda wannan ke gwada cewa da a ce wankan na ranar Juma'a ne, Umar ba zai tsananta masa cewa biya aka yi ya taho bai yi wanka ba na zuwa sallan Juma'a. Da a ce ana wankan nan ranar ne, ko da bayan an yi sallah kenan mutum zai iya yin wanka ɗin. Kuma da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce man iktasala yawm al-jum'ati ghusluhu min al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula faka'annama qarraba badana. Wato wanda ya wanka ranan Juma'a irin wankan janaba, sa'an nan ya tafi masallaci, faraha fi sa'ati al-ula, yayi sammako ya tafi masallaci a farkon sa'a, to yana da ladan wanda ya yi sadakar raƙumi. Wannan ke gwada kenan wankan don Juma'a ne ba don me, ba don ranar Juma'a ba. Haka hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa mutane sun kasance sukan taho masallaci daga Awali, to Awali can wajen Quba nesa kenan, sai su taho a cikin ƙura. A riwayan Imamu Muslim abaya, wato cikin wato mayafi wadda mayafin da fata aka yi shi, sai su yi zufa bayan sun taso daga gurin ayyukansu, gonakinsu, su taho cikin ƙura ga zufa, su yi tawari. Da wannan zafi da zufanta suka sha zai sa wari ya rinka fita daga jikinsu. Sai wani mutum a cikin waɗannan wanda suke tahowa daga Awali ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a, alhali annabin Allah yana gurina. Ko bayan an sauko Juma'a kenan. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law iktasaltum li yawmikum hadha, ina ma a ce da kun yi wanka don wannan ranan naku, wannan rana wato don wannan sallah din. Saboda da a ce wankan na ranan ne da zai ce masa to ko da bayan Juma'a su je su yi wanka. Kenan ashe ana yin wankan ne don zuwa masallaci. Idan ko haka ne, to kenan wankan bai zama wajibi akan wadda ba zai tafi Juma'a ba, ko kuma a ce wanda akwai tattaunawa tsakanin malamai wajibi ne ko ba wajibi ba wankan Juma'a, wanda jumhurin malamai suna tafiya cewa sunna ce mu'akkada ba wajibi ba. Zahiriya suke tafiya akan wajibcin wato wanka saboda zahirin hadisin Abi Sa'id. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine akan wannan amsa. Sai kuma tambayar ta biyu da ta yi cewa mutum ya fuskantar da kafafuwansa su kalli alƙibla, wato kafansa ya miƙe su suna kallon alƙibla, akwai wani laifi? Babu wani laifi a kai.
Babu wani dalili da ya gwada cewa yin haka ɗin laifi ne. Shi alƙibla an yi shi don fuskanta ne lokacin da ake sallah, amma don mutum ya fuskance shi da abin nan, sai kuma saɓani da ake yi a kan lokacin biyan buƙata na tsari ko bayan gari, shin mutum zai fuskanci alƙibla ko ba zai fuskanta ba a cikin gini da kuma wanda baya cikin gini, baya da wani shamaki tsakaninsa da alƙibla. Wannan dai shine inda ake tattauna batun cewa za a fuskanci alƙibla ko ba za a fuskanci alƙibla ba a irin wannan yanayi. Wato inda aka hana kenan a lokacin da mutum ke biyan bukatansa ko tsari zai yi ko kuma zai yi bayan gari, shin zai fuskanci alƙibla ko zai bai wa alƙibla baya a lokacin da yake bayan gari ko ba zai bayar ba? To wannan shine inda malamai suke tattaunawa, inda saɓani take akan wato wannan abin da ya shafi alƙibla kenan. Amma batun cewa mutum ya miƙe da kafansa, ban san wani dalili ba illa waɗanda za su hana kila umumin cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Wannan shine wanda za su iya kafa dalili da shi. Wannan su ne basukan da ake bin mu a wancan wato filin fatawa da ya gabata, wanda wa'annan su ne wato abin da a yanzu za a iya buɗe mana layi insha Allahu ta'ala bayan wannan wato biyan bashi da muka yi. Na'am. Tayyib. Kafin dai a buɗe layi insha Allahu ta'ala, akwai matsala da muke tattaunawa a ƙarshen wancan fili fatawa, wadda la shakka matsala ce da ta shafi wata baiwar Allah, abin da ya shafe ta da ɗanta, wanda mun ɗauko wani ƙissa na wani bawan Allah wadda mu kammala shi ba, na muhimmancin cewa iyaye su rinka kiyaye irin maganganu da irin yadda suke sake baki akan ‘ya'yansu, ko kuma kai mutum ma dai a lokacin da yake cikin halin fishi cewa ya san abin da zai faɗa na addu'a akan kansa ko akan ‘ya'yansa ko akan dukiyarsa. Da mun kawo dalili hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa mun kasance tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Wad Buwat, wanda mun kasance mutum uku, mutum shida sukan kasance suna canje akan abin hawa guda ɗaya, har ya kai wani mutumin Ansar, wato daurinsa, wato ya zo kansa cewa shi zai hau abin hawan da ya zo zai hau, sai ya samu gardama da jakin ko kuma dokin ko kuma raƙumin da zai hau, sai ya la'ance shi. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ya la'anci abin hawansa? Sai ya ce, ni ne ya Rasulallah. Ya ce, to ka ƙyale shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Waye akan layi?
A lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Alhaji Usman.
Wane ne?
Gida lafiya. Alhaji Asman, Alhaji Asman.
Alhaji wane?
Alhaji Asman, Asman.
Usman daga nan Sudan.
Abidjan, Abidjan.
Niger.
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. To tai me tambayanka?
Cote d'Ivoire. Eh, muna lafiya. A'a, Abidjan, Abidjan nan ne Cote d'Ivoire, Abidjan.
To na ji Abidjan, Cote d'Ivoire, na ji. Ka saurare ni ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka, ka saurare ni.
Ina jin daɗin gana da kuka na muku fata alheri, Allah saka muku kuma da alheri.
To madalla, kai ma haka.
Awo, to assalamu alaikum.
Tambaya ba tambaya.
Wallahi ni dai na ga lamban na yanzu yanzu gana na ga lamban na jaraba na kira domin tun da daɗe an taɓa ganin lamba ku ne kira, amma ko da ɗaya rana Allah bai sa na ci dacen. To a halin.
Allah sa. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Waye akan layi? Waye akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai akwai matsala a layin, ina jin yani ban ji wadda yake magana ba.
To dai muna bayani akan wannan hadisi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wannan sahabi cewa wato ya ƙyale wannan wato dabbar da ya la'anta, sai ya yi gargaɗi cewa mutum ya guji wato lokacin da yake cikin fushi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am. Yake cewa mutum kar ku yi addu'a akan kawunanku da ‘ya'yanku da dukiyoyinku, ku dace da lokacin da Allah ke amsar addu'a, sai ya amshi addu'a, ya amshi abin da kuka faɗa a wannan lokacin. Shi ya sanya wato in mutum yana cikin fushi, yana cikin ɓacin rai, annabin Allah ya tarbiyar cewa wato kar mutum ya yi komai ko ya faɗi komai ko ya aikata komai, saboda zai iya yin abin da daga baya zai yi nadama a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne? Nasir ne?
A'a, wannan Sulaiman Abdulaziz daga Saminaka, jihar Kaduna, Najeriya.
To Malam Suleiman, kuna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla madalla, menene bayani ko tambaya?
Eh to, tsakani da Allah, abin da yasa na kira saboda wannan abubuwa da kuke, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara basira.
Amin amin.
Muna jin daɗi matukan gaske kuma ana karuwa matukan gaske, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe.
Amin amin, na gode ƙwarai, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Waye akan layi?
Umar Muhammad daga Najeriya.
To Malam Umar daga Taraba ko Adamawa?
Da Najeriya, a Gombe.
Gombe, to kuna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla Malam Umar, me tambayar ka ko bayani da kake da shi?
Tambaya ita ce.
Na'am.
Shin ya halatta mace ta sha magani don tsaida al'adanta don yin wani azumi ko don biyan wata buƙatar da ta ke so da ta yi?
Tayyib.
Wannan shine tambaya ta.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
To Allah ba mu sa'a.
Amin amin amin. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Waye akan layi?
Wa alaikum salam wa rahma.
Wane ne?
Zakariya Sale min Saudi, min Sudan hina.
To Malam Zakariya, kuna lafiya?
Hello, wallah alhamdulillah.
To me tambayar ka Malam Zakariya?
Wallahi ina baka gaisuwa malam ƙwarai ƙwarai da gaske shadid.
To ina amsawa.
Wallahi muna godiya gare ku ƙwarai.
To madalla Malam Zakariya, babu tambaya?
Sannan eh
Ce ba tambaya?
Da ba tambaya, muna ba ku sallama, muna ku gaisuwa.
To ni ma ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba tambaya lala.
To masha Allah, jazakallahu khairan.
Allah ya sallama.
Masha Allah, shukran. Tayyib. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni malam?
Lafiya, ina gajiya, wace ce?
Halima ce daga Saudiya.
To Malama Halima, kuna lafiya?
Lafiya kala, alhamdulillah.
Masha Allah, me tambayar ki Malama Halima?
Ina tambaya ne malam kan hadisin da ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, wai hadisin maudu'i ne? Ina son ƙarin bayani.
Tayyib, to zaki ji bayani insha Allah ta'ala.
To tambaya na ne biyu kuma malam, ina tare da mahaifiyata ce, amma wata ran na tambaye ta kuɗi ba ta bani. Sai in ta aike canjin ya rage, wata ran ba na faɗa mata, sai na kashe sai in faɗa mata, ni kuma yana da abin da zan yi. Hakan ya kamata ko akwai wani laifi?
Tayyib, zaki ji bayani insha Allah ta'ala.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Na dalla. Tayyib.
Tayyib, tunda ba kowa akan layi za mu je kan tambaya wadda ya yi tambaya akan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Ismail ne Maka'il daga Sudan.
To wala Ismail, kuna lafiya?
Lafiya kalau wallahi, ke kuna kalau?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Wallahi wannan tasha ta kuma muna murna da ita.
To madalla, mu ma haka muna gode muku.
Alhamdulillah, ina da tambaya, ina so in yi tambaya.
To me tambayar ka?
Tambaya ta yani mace mai aure wadda za ta ke zuwa tana faɗa abokiyarta sirrin ta, yani sirrin kwanciya ne ko kuma sirrin zama da mijinta.
Na'am.
Da kuma tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Ina da wani ya saki matar shi saki ɗaya.
Na'am.
Aka maido mai ita. Ya sake ta ta biyu, aka daga maido mai ita.
Na'am.
Ta uku ya ce ya saki kuma ta kuma gidansa ta ce ita ya sake ta saki na uku ba za ta koma ba, shi kuma ya hallaba ce wala ya sake ta saki na uku. Manya zai suka ɗan gyara zancen aka maida ta, suka ce tunda ya nakara ta koma ta zanna alhaki a kan shi.
Ya sake ta saki uku kuma aka gyara aka maida ita?
Lalai da ya sake ta na shi na kara idan ba ga da shi da ita ne ba.
Ha?
Eh.
Ya sake ta na uku.
Eh, ita ta ya sake ta na uku, shi kuma ya ce bai saki ba.
Ita ta ce ya sake ta na uku?
Eh.
Shi ya ce a'a, ya musa?
Eh, shi kuma ya musa.
Tayyib.
Amma ya suka gyara suka ce tunda ya ce bai saki ba ya musa da ta koma ta zanna gidanta. Eh. Kuma tambaya ta uku.
Na'am.
Wani yake son wani kuɗi.
Wani yake son
wani kuɗi.
Na'am.
Bai biya bashi ba, kuma wanda ake so a biya mai bashin ya mutu. Kuma bai bashi ba. Kuma bai bashi bashin ba.
Eh.
To shine wannan, su ne wannan tambayoyi namu.
Wanda ake bin bashin ya mutu?
Wanda ake so a biya bashin ya mutu, shi wanda yake so biya bashin da ran shi, ɗakin wanda zai biya bashin ne, wanda da za a ba bashin ya mutu.
Baya da magada?
Wallahi ya da.
Eh?
Iya da magada.
Shikenan sai ya ba su, ya ba su kuɗin.
Aiwa, halas khair.
Eh.
Barakallahu fiik.
Jazakumullahu khairan. Madalla.
Allahu barakallahu fiik.
Tayyib, tayyib. To insha Allah ta'ala za mu je hutu rabin lokaci, idan Allah ya sa muka dawo za mu ɗora akan waɗannan tambayoyi da suka shigo da kuma wadda za su bugo bayan dawowa insha Allah ta'ala, da fatan masu kallo da sauraro za su biyo mu don jin bayanin waɗannan tambayoyi da aka bugo, da fatan Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da gobe.
Domin gina al'umma da lalubo hanyoyin ci gabanta, ku kasance da shirin Dandalin Matasa a kowane mako. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi matasa tare da lalubo hanyoyin magance matsalolin da suke damunsu ta hanyar gayyato 'yan uwanmu matasa mu tattauna da su a cikin shirin. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da Africa TV 3 take kawo muku shi a kowane mako ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 10:15 agogon Makkatul Mukarrama. Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa. Africa TV 3, a sha kallo lafiya.
Hannun matasa, ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma.
Domin kyautata karatun Alƙur'ani mai girma tare da sanin ƙa'idodin tajwidi, ku kasance da Africa TV 3 a cikin shirinmu mai taken Kalmomin Ubangiji. Shiri wanda yake zo wa mai kallonmu a duk ranar Asabar kai tsaye da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10:15 agogon Makkatul Mukarrama. A sha kallo lafiya.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba daga inda muka tsaya kafin hutun rabin lokaci, tambayan da suka shigo. Za mu ɗauki tambaya ta farko wadda mai tambaya tambaya daga Gombe kenan ke cewa hukuncin mace ta sha abin da zai hana ta al'ada don azumi ko don wata ibada, wato kamar zuwa aikin hajji, me hukuncin yin haka? To la shakka wannan matsala malamai sun tattauna a kanta, wadda sun tafi akan cewa ya halatta amma da sharaɗi, wanda kafin su faɗi cewa ya halatta, al'aslu ya kamata mu fahimci cewa wannan jini ne da Allah subhanahu wata'ala haka ya halicci mace da wannan jini ya dinga zuwa mata. Da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da annabin Allah ya aikin hajjinsa ta ban kwana ya tafi tare da ita. Lokacin da suka kai wani guri mai suna Sarifa, sai jini ya zo mata. A lokacin annabin Allah yana tare da sahabansa, yana gaya musu cewa su warware aikin hajjin da suka taho da shi su mai da shi umra. Tana jin wannan magana ɗin. To a lokacin sai ta fashe da kuka. Annabin Allah ya shigo gurinta ya tarar da ita tana kuka, sai ce ya hanta, me kike kuka? Ta masa bayanin cewa ba ta sallah, wato jini ya zo mata, tana al'ada kenan. Annabin Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, kada ki tada hankalinki, saboda wannan abu ne da Allah ya rubuta wa 'ya'yan Adam gaba ɗaya mata. Kenan wannan haka Allah ya rubuta shi, dukkan mace tana wannan jini ɗin. To ko duk abin da yake haka a halittan ɗan adam yake zuwa, duk lokacin da mutum ya yi ƙoƙarin ya hana shi, kamar ruwa ne yana tafiya ka ce za ka tsare shi ka hana shi, dole sai ka saman masa hanya ko ya saman wa kansa hanya. Da la shakka a shan wani abin da zai hana jini zuwa, mafi yawa idan aka duba mata waɗanda suke da matsala ta jini, ko ya daina zuwa gaba ɗaya ko ta samu rikicewa a al'adanta, to mafi yawa yakan faru ne ta irin wannan cewa ta sha wani abin da ya hana ta yin jinin a lokacin da ya kamata jinin ya zo, sai ya haifar mata da rikici a wajen wato jinin al'adanta ya zama ya rikice. Shi yasa ake kiran jinin cewa jinin al'ada, saboda haka yake zuwa a kowane wata yakan zo wa mace. Saboda haka wannan kenan. To a nan malamai da suka ce ya halatta ta sha sun ba da sharuɗa cewa ya kasance cewa da sanin mijinta, sa'an nan kuma ya kasance wannan maganin bayi da wani illa. Ya kasance magani ne da likitoci ƙwararru suka yadda cewa bayi da wani side effect tare da shi, ta inda in ta sha shi cewa ba zai haifar mata da matsala ba, ya je ya lalata mata mahaifa ko ya lalata mata wani abu da zai iya haifar mata da matsala. Saboda ƙa'ida ta shari'a cewa tunkuɗe ɓarna ya fi wato jawo maslaha, saboda ɓarnan da zai haifar mata bayan misali ta samu wannan abin da take so na bukatan cewa jinin ya tsaya, ya zo ya tunkuɗo wani ɓarna da ya fi wannan, to shine abin da ya fi shine wato ta bar wannan maganin, ta bar jinin ya rinka zuwa yadda yake. Kuma dukkan hukunce-hukuncen shari'a an gina su, an sake mace cewa a wannan lokaci an bata ta ajiye ibada, an ba da hukunce-hukunce musamman. Babu littattafan musulunci da ba su yi bayani akan al'ada ba, wato kitabul haid, mafi yawa littattafan hadisi, alkur'ani ayoyi sun zo akai yas'alunaka anil mahid, aka ba da hukunce-hukunce akan wannan jini saboda shari'a ta yi la'akari da wannan jini ɗin. Saboda haka suka ce ya kasance cewa wato mijinta ya sani, sa'an nan bai da wani illa da zai jawo mata. Da ƙarshe shawara dai abin da ya fi shine barin shan maganin shi ya fi, saboda Allah ba zai kama ta da laifin cewa a'a ba ta yi azumi ba, kuma an ba ta dama Cewa za ta rama kwanakin da ta sha bayan azumi, za ta rama su kuma ramako cikin sauƙi, ba a ce dole ta jeranta su ba ko kuma da an gama azumi dole ta fara ramako ba. Saboda ka wannan shine akan wannan tambaya, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wadda ta yi tambaya daga Saudiya, hadisin cewa aljanna tahta aqdamil ummahat. To wannan hadisi dai Imamu Tirmidhi shi ya fitar da shi, amma zan jinkirta ƙarin bayani a kansa saboda akwai tattaunawan malamai a kai zuwa filin fatawa na gaba insha Allah ta'ala. Ta yi mani haƙuri, in Allah ya kai mu za mu ƙara bayani akan wannan hadisin. Sai kuma wato la'alla shimfiɗa ta yi akan wannan hadisi, tana gudun cewa in haka ne to akwai abin da ke faruwa tsakaninta da mahaifiyarta, wanda har yanzu dai matsala ce tsakanin iyaye wato da 'ya'yansu. A take cewa ita dai zahiri kamar ta manyanta tare da iyayenta, ko kuma dai ko ma dai bata manyanta ba, amma mahaifiyarta idan ta tambaye ta abu bata bata, wanda wannan illa ce ba ƙarama ba. Wannan yakan buɗe wa yarinya ƙofa ta lalata, saboda duk lokacin da bata samu biyan buƙata a cikin gida ba, to akwai ɓata gari da suna nan suna jira su samu dama ta inda za su yaudare ta su bata abin da zai lalata ta. Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar na kissan mutum guda ukun da suka shiga kogo, dutse ya zo toshe musu kofan da suka shiga, ba za su iya fitowa ba. Suka yanke cewa kuma ba za a iya ture wannan dutsen ba, babu wanda zai san cewa suna ciki balle ya zai buɗe musu shi. Suka yanke cewa ba abin da zai fitar da su a wannan hali da suka samu kansu sai dai kowa ya yi tawassuli da abin da ya aikata na aikin alkhairi, ya yi shi da ikhlasi dan Allah. Daga ciki waɗannan mutum uku akwai wanda ya ambata cewa akwai wata ‘'yar baffansa da yake son ta sama da yadda maza suke son mata, wato irin wato in ba ita ba ɗin nan shi kenan, shi kam idanunsa sun rufe sai ita kawai. Kuma ba so yake ya aure ta ba, so yake ya yi lalata da ita. Ita kuma Allah ya saka ta baiwar Allah ce, mutumiyar kirki ce, mutumiyar da take da tarbiyya. Ya bi dukkan hanyoyin da zai yaudare ta bai samu dama ba, sai da lokaci ya kai wata rana talauci ya same ta, ta shiga wani irin halin da ba yadda ta iya, tana neman kuɗi, tana neman yadda za ta samu kuɗi, ya kasance ba inda za ta samu sai ga wannan wato saurayin wannan mutumin da yake neman ta da wannan nufi ɗin. Dolenta ta sallama kanta gare shi, ya bata, bal ya ƙara mata, amma ya ce da sharaɗi. Kafin ya bata sai da ya mata sharaɗin cewa za ta yadda ya lalata da ita. Saboda ba yadda ta iya, ta miƙa wuyarta cewa ta yadda, ya bata kuma ta cika wannan sharaɗin. Shi kuma da ya zauna da shike ita ɗin akwai ikhlasi, akwai tsoron Allah cikin zuciyarta. Bayan ya samu dama zai sadu da ita, kowane irin abin nan ya samu, ya zauna ya shirya, sai ta ce masa ittaqillaha wala tafuddul khatama illa bihaqqihi. Ka ji tsoron Allah, kada ka yi abin da bai halatta a gare ka ba. To kar ka balle abin da bai halatta gare ka ba, baka da hakki a kansa. Tana faɗa masa wannan magana sai ya rasa jikinsa, sai ya karkaɗa ya tashi ya ce ya ji tsoron Allah ba zai yi ba, kuma wannan kuɗin da ya bata ya bata shi kyauta. Saboda ka la shakka wannan ƙofa ce da ake buɗewa na ‘ya'ya su lalace. Da yana daga cikin abin da yake tarbiyya ma uba ko uwa ta kula da ‘yarsa, ko mai mata zo da shi ta tambaye ta ina ta samu kaza. Da wannan ya samu asali a Ƙur'ani, lokacin da Annabi Zakariya alaihi salam yake renon Maryam, da ya shiga gurinta shi yake kawo mata abinci. To in ya shigo sai ya ga wani abin da ba shi ya kawo mata ba, sai ta mai anna laki hadha, daga ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah. Ta ce wannan daga gurin Allah ne.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yakan azurta wanda ya so ba tare da ya wahala ba ko ya ba da wani abu ba. Saboda haka kenan kamata ya yi mu lura da irin abin da 'ya'yanmu, musamman mata, ya mace wato akwai abubuwa da yawa da take bukatansu saboda yanayin irin halittanta, tana bukatan kulawa da tallafawa. Saboda ka la shakka uwar wannan yarinya ta ji tsoron Allah a kanta, wanda ya kai ga abin da ta faɗa cewa saboda in ta nemi ta bata abu, ba wai kuma mu zama mun sakalta su duk abin da suka nema a ba su ba, a'a, a bisa buƙata a bayyana musu lokacin da ya kamata da me ya kamata su yi. Ta bayyana cewa tana da buƙata, tana son kaza, a bayyana mata cewa eh, wannan abin ya kamata, wannan abin bai kamata ba. To a nan ya kai ga cewa ita idan ta tambayi mahaifiyarta ta bata wani abu, ba za ta bata ba. Sai ta yi me? Ta koma tana ha'inci, tana ha'inci ta inda in wato mahaifiyarta bata ta aike ta wani abu ta sayo, sai ta je ta sayo abin, in canji ya rage ta yi amfani da shi, sa'an nan ta zo ta gaya wa mahaifiyarta. To la shakka wannan ɗabi'a ce mummunan ɗabi'a, ba mai kyau ba ne, wanda zai kai lokacin da har za ta yi hakan ba za ta faɗa mata ba. Da ya kamata ita ɗin ta faɗaka, saboda ka ta ji tsoron Allah ta daina hakan, ko da yake tana faɗa wa mahaifiyar tata cewa ta kashe kuɗin ko ta yi amfani da shi kaza. To amma wannan bai dace ba. Abin da ya kamata ta yi ƙoƙari wato ta samu wannan wato izini kafin ta kashe, cewa tana da buƙata ga wannan kuɗi ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa cewa mahaifiyar ta ji tsoron Allah akan wannan ya cewa idan tana da wani buƙata ta yi ƙoƙari ta yi mata shi, wanda kuma ya zama buƙata ce wadda hankali kan ɗauka. Ita kuma ta ji tsoron Allah cewa bukatan da take da ita buƙata ce ta lalura, ba kawai don ta je ta ce shakuleti ko kuma ta je ta sayi wani wato minti kawai ko cingom ko wani abin da bai da amfani ta ce kawai wannan shine buƙata ta. Ba irin wannan buƙata ake magana a kai ba. Saboda haka kenan wato kamata yayi wato uwar ta ji tsoron Allah a kanta, ita kuma wannan kar ya zama ya bata dama na ta cutar da wato yar ko kuma ta yi cuta a cikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, akramakallah ya shek.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau malam.
Wane ne akan layi?
Eh, Abu Salma ne daga Bauchi.
To Malam Abu Salama, kuna lafiya, ya Bauchi?
Bauchi sai alheri malam.
To Allah ya kara mata alheri.
Amin ya Allah malam, ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Menene tambayar ka, Abu Salama?
Eh, ina tambaya da tambaya ta ce haka malam.
Na'am.
Mutum ne ake bin shi bashi.
Na'am.
Bai samu ya biya wannan bashin ba har Allah mai rasuwa.
Shi wanda ake bin bashin?
Shi wanda ake bi bashi.
Na'am.
Yawwa. Sannan iyalinsa kuma ita ta san da wannan bashin, ta ce ta ba ta biya ba.
Na'am.
To yanzu me matsayin ita wannan da shi?
Tayyib, iyalinsa ta san da bashin.
Ta san da bashin, amma ita ba ta biya ba, ko don wani dalili ta san ita tsakanin da shi mijin ta ce ba ta biya wannan bashin ba. To shi yanzu ita kuma ta ba ta shi ne nake so ita haƙƙi yana kanta yanzu ko da yaya?
Tayyib, zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
To akramaka Allah ya shek.
Madalla. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Bilkisu ce daga Najeriya.
To Balkisu.
Mana ina da tambayoyi guda huɗu.
To bismillah, kin san matsalar layi.
Na farko malam, hadisin nan da ya magana kan karatun suratul Kahfi ran Juma'a.
Na'am.
Wasu malamai suna cewa bai inganta ba, ina so in ji ingancin hadisin.
Tayyib tayyib tayyib.
Sai na biyu, yin alaula so ɗaya kai wanke gabai so ɗaya.
Na'am.
Alaula ta inganta?
Tayyib.
Sai na uku, mutum a likitoci kamar a ce an gano cewa yaro a ciki yana da matsalar da in an haifo shi akwai matsalar da ba zai iya rayuwa ba.
Na'am.
Ya halatta a ce za a ba uwan wani magani da zai sa cikin ya zube?
Na'am.
Sai na ƙarshe kuma, ya halatta mutum ya je a yi mishi scanning a gano mace ne ko namiji yaron da za a haifa?
Tayyib. Aha.
Ma'asalam.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye akan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar daga Jos.
To Malam Abubakar, kuna lafiya?
Lafiya kalau malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya Jos, ya mutanen Jos?
Alhamdulillah malam.
To madalla, menene tambayar ka Malam Abubakar?
Malam, tambaya ta akan yanzu a kamar sallan mangariba.
Na'am.
In na zo na samu raka ƙarshe malam.
Na'am.
Na samu raka biyu.
Na'am.
Yawa. Zan tashi in kawo ɗayar daga baya.
Na'am.
To, ita zan kawo ta Fatiha ne da wannan da sura ko kuma a Fatiha ne kada?
Tayyib, za ka ji bayani insha Allah ta'ala. Sai me kuma?
To shi kenan malam.
To insha Allah za ka ji bayani bi idnillahi ta'ala muka zo kan tambayar ka.
To na gode.
To madalla madalla. Tayyib. Sai kuma tambayar mai tambaya daga nan Sudan yake cewa mace ce wadda take yada sirrin abin da ke gudana tsakaninta da mijinta, mai hukuncin haka? La shakka wannan haramun ne kuma kabira cikin kaba'ir. Bal hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan gafarta wa dukkan mutane illal mujahirin, sai masu mujahara, wato masu fallasa kenan. Ya ce su wane ne almujahiruna ɗin nan? Annabin Allah ya ce mutum ne da wannan yana magana kan namiji wanda ya shafi mace, zai aikata abu a cikin dare Allah ya suturce shi, sai ya wayi gari yana fallasa sirrinsa. Sa'annan kuma har yanzu hadisi ya tabbata daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Sa'id, cewa mutumin da ke fallasa abin da ke gudana tsakaninsa da matarsa na saduwa, kaman shaidani ne da shaidaniya suka sadu kawai a cikin fili, suka zo suna fallasa abin da yake faruwa. Da bal ya kai ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata ya zo a Bukhari, da bai halatta ga mace da mace su kwanta, ko kuma mace ta kalli mace sifanta ta je ta sifanta wa wani, wanda asali wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa alƙur'ani cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ku ɗin nan sutura ne, wato matayenku nan hunna libasun lakum, matayenku sutura ne gare ku, wa antum libasun lahun, kuma sutura ne gare su. Wanda babban sutura shine wannan ta suturce halin da suke ciki ma, ba ma na wannan abin da ke faruwa na saduwa ba, bal yanayin rayuwansu ma bai kamata tana fallasawa ba. Hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, kissan Ismail, wato da tare da wato Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya ajiye Ismail da mahaifiyarsa Hajar a Makka ya tafi, har Ismail ya yi girma ya yi aure, aurensa na farko. Sai ya dace Annabi Ibrahim ya zo ziyara a Makka, ya zo ya kalli wato iyalansa da ya bari a Makka. Sai ya tarar da matan Annabi Ismail, shi Ismail baya nan ya tafi kiwo. Sai ya ce mata, ya gaishe da ita, ya ce yaya kuke? Ta ce muna cikin wahala, muna shan wahala, rayuwa gashi dai yanayin rayuwar da muke. Ta faɗi dai cewa abin ba daɗi, ta fallasa duk yadda suke rayuwa. A ƙarshe Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce mata to idan mijinki ya dawo, ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce na ce masa ya canza wato kofan nan nasa, ƙyauren kofan ya canza shi. Shikenan sai ya tafi. Da Annabi Ismail alaihi salam ya dawo, Sai ya ce mun yi baƙo ne? Sai ta ce eh, wani tsoho ya zo kuma ya ce in gaishe ka. Sai ya ce mata akwai wani saƙon da ya bari? Ya ce in gaya maka, ya tambaye ni yadda muke rayuwa, na gaya masa. Kuma sai ya ce to sai ya ce miki me? Sai ce ya ce mani in gaya maka ka canja ƙyauren kofan nan naka. Sai ya ce to wannan mutumi, wannan tsohon da ya zo mahaifina ne, kuma wannan magana da ya faɗa abin da yake nufin in rabu da ke, in sake ki, in sake ki kenan, saboda wannan magana na fallasan da ta yi. Shikenan Ismail, annabi Ismail alaihi salam ya sake ta, ya auri wata. Can sai annabi Ibrahim ya sake zuwa. Da ya zo sai ya tambaye ta, bayan ya gaishe ta ya tambaye ta ya kuke? Ta ce wallahi muna cikin ni'ima, muna cikin alkhairi, muna cikin rufin asiri, ba mu da wata buƙata, muna gode wa Allah. Sai ce to idan mijinki ya dawo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce masa wannan ƙyauren nasa ya tabbatar da shi yadda yake, kar ya canza shi. Ya tafi. Annabi Ismail da ya dawo sai mun yi bako ne? Ta ce mun yi bako ne, tsoho ya zo. Ce me ya ce maki? Ya ce in gaishe ka. Kuma me ya faru? Ce na karanta ya tambaye ni yadda muke rayuwa, na gaya masa muna cikin rufin asiri, muna gode wa Allah. Ce to sai ya ce me? Ya ce in faɗa maka cewa ka tabbatar da ƙyauren kofan gidan nan naka. Ce to abin da yake nufin in riƙe ki, in zauna tare da ki, saboda kina da rufin asiri. Saboda haka wannan la shakka haramun ne yin irin wannan, wato mace ta je tana fallasa abin da ke gudana tsakaninta da mijinta. Bata zama wannan faɗin Allah hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna ba. Bata kasance wato sutura ga mijinta, mijinta ya kasance sutura gare ta ba. Saboda haka wannan shine haramun ne, wato mace ta je ta yada abin da ke gudana tsakaninta da mijinta. Sai kuma wadda ya tambaya, tambayarsa ta biyu kenan, cewa namiji ya saki matarsa sakin farko, ya dawo da ita, na biyu ya dawo da ita, na uku aka samu saɓani. Matar ta ce ya sake ta, shi ya ce bai sake ta ba. To irin wannan tambaya mun yi bayani a kansa a baya. Ita kenan ta tafi, sai ya ce iyaye ko kuma waliyai suka shigo suka gyara maganar, ko manya magabata suka gyara maganar. To a nan kamar yadda muka faɗa, malamai abin da suka tabbatar cewa da Imam Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni ya kawo wannan mas'ala, duk wani saɓani tsakanin miji da mata akan saki, maganan da za a ɗauka maganan miji za a ɗauka, saboda shi ke da hakki akan saki ɗin. Sai dai idan ita tana da shaidu wanda suka tabbatar da cewa wannan ya sake ta, ga shaidun da take da su. To a irin wannan yanayi na farko idan an samu saɓani, tana cewa ya sake ta kuma saki ne na ƙarshe, shi yana ce bai sake ta ba, za a karɓi maganarsa. Sai dai ita idan tana da shaidu da suka tabbatar da cewa ya sake ta, sai ta kawo shaidu. In ba ta da shaidu, abin da malamai suke cewa za ta dawo. Amma in tana da tabbacin cewa ya sake ta ɗin, shi da ita tsakani da Allah ya sake ta, to ba za ta ba shi dama ya kusance ta ba. Ta yi masa tawayen da zai gaji da ita ya fito da cewa ya sake ta ɗin. Ko kuma ta yi me? Ta yi hul'i in tana da dama, wato ta nemi ya sake ta, ko da ta nemi za ta mayar masa da abin da wato ya bata na sadaki, saboda ita tana da yaƙini akan wannan. Shine abin da malamai suka faɗa. Ai haƙuri, ana nuna man cewa lokacin shirin ya kawo ƙarshe, wanda insha Allahu ta'ala sauran masu tambayoyi da suka yi su yi haƙuri su biyo mu. In Allah ya kai mu ranar Lahadi da rai da lafiya, insha Allahu ta'ala za mu tashi akan tambayoyinsu. Kamar yadda muka saba ba da haƙuri kenan, muna ba su haƙuri, wanda yanayin lokaci da muke faɗa shine. Anan nake cewa ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana shugabanninmu, ya ba su hikma wajen gudanarwa, ya gafarta wa iyayenmu da malaminmu, ya gafarta wa dukkan mamatunmu wanda suke marasa lafiyarmu. Allah Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Duk wanda yake da wata matsala, Allah ta'ala ya yaye mata ita, ya yaye masa ita. Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, ya gafarta mana zunubanmu, Ya sanya albarka a cikin iyalanmu da duk abin da ya ba mu na dukiya da rayuwarmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ta'ala ya shirya da 'ya'yanmu da matayenmu da duk wani abu ya hore mana, wato dukiya na halal. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu cika da imani. Yan uwanmu wadda suke raunana musulmi a duk duniya, Allah Ubangiji ya taimaka musu, ya sanya musu mafita a duk irin abin da suke ciki na musiba. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.